Idan ana magana dangane da fasaha ko ilimi na samun nutsuwar zuciya, to abin da yake zama jigo a wannan ɓangaren shine kyakkyawar alaƙa wadda bawa yake kullawa tsakaninsa da mahaliccinsa. A duk lokacin da bawa ya kulla alaƙa mai kyau tsakaninsa da Ubangiji, nutsuwar zuciyarsa tana ƙaruwa, farin cikinsa na ƙaruwa, walwalarsa tana ƙaruwa. Ma'ana, a samu daidaito tsakanin abin da mutum ya kudurta a zuciyarsa na imani da abin da yake furtawa da harshensa da abin da kuma gabansa suke aikatawa. Ba wani ɓangare yana warware wani ɓangare ba. Sanda wannan ya tabbata, to zaka ga farin cikinka da walwalarka da nutsuwarka suna ƙaruwa da jin daɗin zuciyarka, saboda me? Hasken imani da ya cika wannan zuciyar. Amma duk lokacin da aka samu akasin haka, to Allah ya kiyaye, mutum ya ɗauki ɗabi'a kenan ta munafukai. To mutum zai riƙa rayuwa cikin rashin jin daɗi, cikin damuwa, amma ko da yana pretending kuwa. Allah na ba mu labarin munafukai a Alƙur'ani, yana cewa: "Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum." Wato in suka haɗu da waɗanda suka yi imani sai su ce ai ma mun yi imani, amma in suka haɗu da kafirai ƴan uwansu sai su ce ai muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un. Wata ayar sai Allah ke ce mana: "Yukhadi'una Allah wal ladina amanu", suna yaudarar Allah, suna yaudarar waɗanda suka yi imani, kuma alhali wa ma yukhadi'una illa anfusahum, ba su yaudarar kowa in ba kansu ba, wa ma yash'uruna, amma su ba su sanin haka. Saboda haka yana da muhimmanci mutum ya yi ƙoƙari ya zama ya gina rayuwarsa akan gaskiya, ba ƙarya ba. Gaskiya ta imani, ba a fakejin imani jama'a. Ya zama imaninka na gaskiya ne, ya zama duk abin da zaka furta ko wanda zaka aikata ko mu'amalarka da jama'a, kana bakin ƙoƙarinka ya zama abin da yake zuciyarka na gaskiya, to shine kake bayyanawa a fili. Kada mutum ya ɗauki wato sifa wacce take ta munafukai. In mutum ya gina rayuwarsa akan gaskiya da ikhlasi ɗin nan, to zai taimaka farin cikin mutum ya ƙaru, walwalarsa ta ƙaru, ya riƙa rayuwa cikin farin ciki da sa'ada. Bayan alaƙa tsakanin bawa da ubangijinsa ta zauna ta yi kyau, da akwai wasu abubuwa kuma wanda ilimi ya tabbatar cewa su ma suna taimakawa mutum ya samu ƙarin nutsuwa a zuciyarsa. Alal misali, irin al'adar da mutum yake aikatawa a kullum ko a duk sati ko a wata. Ala sabilil misal, a ce kullum da safe zaka kira mahaifiyarka ku gaisa, sannan da yamma ka kira ta ku gaisa. Kaga wannan al'ada ce mai kyau. Tabbas in kana yin haka zaka riƙa jin daɗi a zuciyarka. Alal misali, a ce duk ran Juma'a zaka dafa abinci ka bayar sadaka mutane su ci. Kaga wannan al'ada ce mai kyau, in kai zaka ji daɗi. Alal misali, duk shekara kana tafiya ka je ka gaggaida zuri'arka, ka yi zumunci. Al'ada ce mai kyau irin wannan. To irin wannan al'adu suna taimakawa mutum ya samu ƙarin walwala. Kana ɗaukan kuɗi kullum ko ba yawa kai sadaka da shi. Al'adu ne masu kyau irin wannan. Kullum da safe ƙarfe 7 za ka yi karatun Qur'ani zuwa ƙarfe 7:30. Al'ada ce mai kyau. To irin wannan al'adun idan mutum ya riƙe su da kyau, suna taimakawa zuciyarsa ta riƙa samun hutu da nutsuwa da walwala. Kun gane ko? Abu na biyu shine la ta'khudh kulla shay'in ala mahmalin shakhsi. Duk abin da aka yi maka, kar ka ɗauka cewa da gangan aka yi maka dan an raina ka ne. A'a, ta yiwu mutum ya iya maka wani abu bai ma san yayi ba. Alal misali, kamar yadda nake da ba da misali, kai ne ka yi wa mutum sako a WhatsApp, bai maka reply ba. So kar ka ɗauka cewa wani ya raina ni ne bai yi min reply ba. Kila aiki yake, kila yana cikin wata matsalar da tafi ƙarfin ya tsaya yana replying ɗin wannan saƙon naka. To kaga in kai mishi uzuri, wannan abu ne mai kyau. In kai haƙuri, daga baya ma sai ya zo ya neme ka ya ce maka yi haƙuri wane, kaza kaza kaza, na ga sakonka. Abu na gaba wanda yake taimakawa mutum ya samu hutu a zuciyarsa da walwala shine la takbut mashaa'ira hatta tanfajir. Kar ka bar wani abu da kake ji a ranka har sai ka yi bindiga ka fashe. Kun gane? Ma'ana, kar ka tara fushi da yawa. Wani yana taimaka abu, yana taimaka abu, ka ƙi ka masa magana. Kila shi bai masa laifi yayi maka ba, wani abu yayi maka kaza ka aji, yayi maka kaza ka aji. A daga mutum ya maka abun baka ji daɗi ba, kai calling ɗinsa into order. Wane, eh, kaza da kai min bana so, da Allah kar ka sake yi. Shikenan, ya gane, gobe ba zai sake yi ba. Ka hutar da kanka, ka hutar da shi. Wannan ya taimakawa kai ta rayuwa cikin walwala. Amma in kace zaka riƙa tara matsala, kuna tare da mutum, kila bai ma san abin da ya maka laifi ba ne ba, ya maka abu ka aje, daga ka kalle sai ka ji ranka ya ɓaci, gobe ma sake ka aje. Ana nan ana nan, ran da zaka zo ka fusata kai magana, shi kuma sai ya ta mamaki, mene yawa ne shi wannan abin da yake maka, kila bai san ma laifi yake yi ba. Sannan abu na gaba shine tawaqqaf an lawmil akharina ala mashairik. Ka dakatar da zargin wasu dangane da abin da kake ji a zuciyarka. Duk lokacin da kai fushi sai ka lalumo wani laifi ka dora ma wani, wannan ba daidai ba ne ba. Duk abin da ya same ka, duk damuwar da kake ciki, ka yi handle ɗinta, ka ɗau mas'uliyarka. Kar ka laluma ka karato laifin nan ka dora ma wani, wannan ma ba daidai ba ne ba. So yayin da ka fahimci yadda zaka ɗauki mas'uliyarka da kanka, so wannan ya taimakawa zuciyarka ta riƙa samun wato walwala da farin ciki. Kar ka ɗora wanda bai da laifi laifi. Ka tsaya ka nutsu ka ga abin da yake damun ka ta ina ya samu asali. Kar ka haɗa mu'amalarka da jama'a da abin da kake ji a zuciyarka. Dan wani yanzu in ka zo kamar magana yana cikin fushi sai ya maka rashin da'a. Kaga wannan ba mutunci ba ne, ba ladabi ba ne ba. Abu na gaba wanda yake taimakawa mutum ya samu nutsuwa da farin ciki shine la taqlaq bi sha'ni ma la tastati'u at-tahakkuma fihi. Kada ka riƙa damuwa, ka bari ranka yana ɓaci akan abin da baka da ikon yin komai akai. Ba za ka iya canja wannan abin ba. So sai ka yi haƙuri, ka sa wa zuciyarka haƙuri, ka shagaltar da ranka da wani abu.
Kada ka zo ka bari ranka ya ta ɓaci, kai ta sake-sake a zuciyarka. Alal misali, kai ne ka hau mota daga Kano za ka Abuja. Sai aka samu matsala, motar bata isa a kan lokacin da ya kamata ta isa ba. Sai kai haƙuri ka ɗauko carbinka kai ta ja kana istighfari. Kaga yafi akan ka tsaya kana ta wani sake-sake kana sa kanka cikin damuwa, domin ko me za ka yi dai wannan matsala ba za ka iya canza ta ba, ta riga ta faru. A ka hau jirgi daga Najeriya za ka je Ingila ko za ka je Dubai, za ku yi awa 3 a hanya ko awa 4. Sai ya zama na jirgin ma bai tashi ba ma, ya yi lattin awa 1 ko awa 1 da rabi. To me ka isa kai? In ka ce za ka ɓata ranka, kaga kai ka cutu sau biyu kenan. Amma kana da wani littafi ka ɗauka ka karanta, kana da wani abu a kwamfuta da kake yi, sai ka ɗauka ka yi. Amma ka tsaya kana ɓacin rai, wannan ba daidai ba ne ba. Wayewa shine ka ɗauki wani abu wanda zai amfana da kai kai a lokacin, ko kai karatun Alkur'ani. Sannan abu na gaba wanda yake taimakawa mutum ya riƙa samun farin ciki, ya yi maintaining walwalar zuciyarsa, shine la tas'a ila al-kamali fi kulli shay'in. Kada ka ce za ka yi ƙoƙarin sai ka samu kamala a cikin komai. Komai sai ya zo cikakke babu tawaya a cikinsa. Wani lokaci jiran komai ya zama cikakke yana hana mutum fara abin da yake so. To za ka fara duk abin da za ka fara ne yana naƙis, har kuma a hankali kana ci gaba, kana samun ƙwarewa, abin yana ci gaba, kana ƙara gane yadda yake har ka zama master a cikin wannan abin. Karatu ana koyo ne a hankali, kasuwanci ana koyo ne a hankali, kai hatta harkar wa'azi ko content shi ma a hankali ake farawa har a zo a zama master. Mun gane? So in ka ce sai ka iya yau gaba ɗaya za ka fara, to that means ba za ka fara ba. Kamar kana son ka fara karatun littattafai saboda ka ji an ce ana samun ilimi da buɗewar ido a ciki, sai ka ce ai zan fara karatu ta yanda a rana zan yi awa 3 ina zaune ina karatu. To kila ba za ka fara ba. Ka fara da koda minti 15 ne. Kai ka fara da feji ɗaya a rana. A hankali in dai ka samu littattafan da suka dace, so baka san sanda za ka yi nutso ka shige cikin abin ba. Kun gane? Minti 5 a rana, daga nan minti 10, daga nan minti 15, da haka shikenan abin sai ya zama rayuwar mutum. Shi alhudu ko kuma assalamu dakhili la ya'ni ghiyabul mushkilat. Nutsuwar zuciya ba wai tana nufin shikenan kai baka da problem, baka da damuwa a rayuwa ba, a'a. Lakin bal imtilakul qudrati ala idarati nafsika, shine ka samu iko na yanda zaka iya jagorantar kanka, wasaitarati alaiha, da kuma ka samu iko akan kanka ɗin nan, wato mahama kanat zuruf, da abubuwa suka kasance, da suka rikice, wato ya zama kana da linzamin zuciyarka, linzamin al'amuranka a hannunka. Mun gane ko? Yawwa, ta yanda idan matsala ta taso baka bari ta mallaki tunaninka da halayenka. Domin yanzu alal misali mutum biyu a ce wata matsala ta taso musu su biyun nan, ɗaya ya firgita ya ta kuka ya ta hauka ya ta hayaniya, ɗaya kuma ya nutsu ya tsaya ya yi nazari ya yi tunani kafin ya lalumo hanyar da zai bi wajen neman mafita. To za ka samu yanayin su ba ɗaya ba ne ba. Kaga a fili yake cewa wannan yana da nutsuwar zuciya, wannan kuma ba shi da nutsuwar zuciya. To sannan kuma mafitar da za su samu ba ɗaya ba ne ba. Shi wannan mai kukan iya kukan ne mafitarsa, amma wanda ya nutsun nan ya tsaya ya tara hankalinsa ya nemi mafita, to zaka samu bayan nutsuwar da ya samu kuma sai ya samu wata mafitar da za ta zama silan warwarewa da karewar wannan matsalar tasa. Da haka kamar yadda na taɓa faɗa shine abin da yake faruwa da mu a farko kullum ba shine galibi yake zama matsalar take samun mu ba. Galibi matsalolin da suke samun mu su dame mu shine reaction ne na matsalar ta same mu. Wato yanda muke mai da martani akan matsalar ta same mu, to 95% na matsalar da muke ciki galibi result ne na reaction ɗinmu. Wanda inda kenan mun tsaya a iya inda matsalar ta faru, to da bai wuce 5% na matsalar da muke ciki ba a yanzu. Da haka tara hankali da nutsuwar zuciya yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, da kuma yin hankali da nazari kafin mutum ya yi wani aiki ko ya ɗauki kowane irin mataki.